Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin halin da ake ciki a yanzu haka dai a ƙasar ta Iran. Bayan da kwashe kusan makonni 2 kenan ana gudanar da zanga-zanga, kuma wanda zanga-zangan an tabbatar da cewa shirya shi aka yi, kuma akwai wata makarkashiya a cikin zanga-zangar, kamar da yadda shugaban ƙasar Iran ya bayyana da kuma shugaban juyin juya hali na musulunci na ƙasar ta Iran Ayatollah Khamenei shi ma dai ya bayyana. Sannan kuma kazalika dai sai dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Iran ɗin ta sake gargaɗin Amurka akan cewa kada ta sake ta ce za ta yi yunƙurin kawo hari, domin sun shirya duk wasu makamansu domin fara kai farmaki. Sannan kuma a yanzu a halin da ake ciki, tuni ita ma ƙasar ta Rasha ta fara atisayen soji, wanda hakan ya gagarumin tada hankalin ƙasar ta Amurka da kuma Isra'ila akan cewa shin menene dalilin da ya sa ƙasar ta Rasha ita ma ta fara atisaye da kuma fitar da makamanta, shin me take shirin aiwatarwa ne? Haka kuma zalika dai muna da cikakken tarihin wane ne Reza Pahlavi, wanda 'yan ƙasar masu zanga-zangan suke son dole dole sai ya dawo cikin ƙasar kuma an bashi mulki, inda suke son su ga dole sai an kifar da gwamnatin Ayatollah Khamenei an ɗaura Reza Pahlavi. Shin kun san wane ne Reza Pahlavi? Ku biyo mu, za mu gaya muku cikakken sa, kuma sannan za mu gaya muku waye shi. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. A halin da ake ciki dai, duk da Donald Trump ya fito a jiya da dare, wato a jiya Ladi, ya fito ya wasu maganganu wanda dubbannin al'umma so karyata, inda aka ji Trump din wai yana bayyana kan cewa ai ƙasar ta Iran ta sun yi waya da shugaban ƙasar Iran akan cewa suna buƙatan a zuwa tattauna a yi sulhu. Kun dai ji fa irin kalaman da aka ji shugaban Amurka kenan yana faɗa, wanda hakan ya ƙara tabbatar al'umma cewa kawai Trump makaryaci ne, yana amfani ne da kafafen sada zumunta na Western yana ƙara nuna al'umma kamar yana da ƙarfi. Ƙasar da a kwashe kusan sama da kwanaki 12 ana barin wuta da su da Isra'ila, wanda karan kanta Amurka ta tabbatar da cewa idan ta kyala Iran za ta iya ganin bayan Isra'ila. Da kan Amurka da kanta ne ta nemi sulhu da Iran. Wai sai yanzu ne wai shugaban ƙasar Amurka ya fito yana wasu maganganu akan cewa ai sun tattauna da shugaban ƙasar Iran akan cewa yana buƙatar a zauna a yi sulhu, kuma halin ƙarya yake. Domin duk wasu abubuwan da suke wakana a ƙasar ta Iran, Giro 24 TV tana bibiya. Wanda a halin da ake ciki ma shugaban majalisar Iran ya gargaɗi shugaban Trump na Amurka. Muhammad Bagir Ghalibaf, shugaban majalisar Iran, ya gargaɗi shugaban Amurka Donald Trump akan ko da wasa kare kuskure ya ce zai kawo hari cikin ƙasar Iran, ko ya aikata duk wani abin da ka iya zama kuskure ga ƙasar, wato ko ya aikata duk wani abin da ka iya zama kuskure da ƙasar, to wallahi sai da na kudarsa. Bagir Ghalibaf ya ce, kai Trump, ka san ko su waye Iran? Ka san yadda ta kaya tsakanin Iran da Amurka a yaƙin kwanaki 12 da aka yi a shekara ta 2025. Na san ba za ka manta yadda ka nemi alfarma a wajen Iran akan ta yi haƙuri ta saka ta wuta yayin da kaga ana dab da rushe Isra'ila ba. Wallahi tallahi, idan har kai kuskuren kai wa Iran hari, to za mu rushe ƙasar Isra'ila, sannan za mu farmaki duk sansanin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. Ba wanda ya isa dakatar da mu a wannan karan, kamar yadda shugaban majalisar Iran Muhammad Bagir Ghalibaf ya yi wa shugaban Amurka martani kenan fa a jiya. Sai kuma kwatsam aka ji a jiya da dare, saboda Trump ya ga maganan da Muhammad Bagir Ghalibaf ya yi yana ta zagaye kafafen sada zumunta, duk da su ba haka suka so ba, wanda hakan ne yasa Trump ya fito ya wasu maganganu saboda maganarsa ya danne na shugaban majalisar Iran din, wato na Muhammad Bagir Ghalibaf, akan irin gargaɗi da yawa Amurka. Shine Trump din ya fito yana magana wai ai sun tattauna da shugaban ƙasar Iran akan cewa za su zo su sulhu, kuma alhalin wannan abubuwan da ya faɗa duka kawai magana ce ta ƙanzon kurege wanda babu ita ma, sannan babu hanyarta. Haka kuma zalika dai shi kuma shugaban ƙasar na Iran, cikin harshen Faransanci shugaban ƙasar Iran yake cewa sun shigo da 'yan ta'adda daga ƙasashen waje zuwa cikin ƙasar mu Iran, suna kona masallatai da guraren tarihi tare da kona jami'an 'yan sanda har ma da sare kawunan wasu. Waɗannan mutanen ba 'yan asalin ƙasa ba ne ta Iran. Idan da 'yan ƙasa ne suka yi zanga-zanga, za mu saurare su, mu ji ƙorafinsu, sannan mu warware matsalolinsu, saboda mun kasance shugabanni da muke mulkar su. To amma 'yan ta'adda aka shigo da su su zo su tara zaune tsaye, su dagula al'umma, sannan su rinjaye waɗansu daga cikin ƙasar ta Iran domin su ga dole dole sai sun cimma manufansu. Kuma kazalika ta Allah ba tasu ba, suna hallaka fararen hula a wuraren da ake zanga-zanga, suna tayar da gobara. Wannan abu ne da ba za a amince da shi ba.
Ina roƙon al'ummarmu masu daraja, kamar yadda aka saba a baya, su taru a kowace unguwa kuma kada su bari a yi tarzoma, kamar fa yadda shugaban ƙasar na Iran kenan ya fito ya yi magana a daidai lokacin da suka bayyana akan cewa za su tattauna da 'yan ƙasa Za su tattauna da 'yan ƙasa domin jin irin halin da ake ciki a ƙasar ta Iran.
Yesterday.
Sai kuma gano akan cewa yawancin al'ummar ba ma 'yan ƙasar ta Iran ba ne, gayyato su aka yi domin su zo su tayar tarzoma. Sannan kuma haka zalika dai su fa mutanen mutumin da ake kira wato Reza Pahlavi da ake kira ya dawo cikin ƙasar ta Iran ya karɓi mulki, tuni sai aka ji Rudy Giuliani, tsohon attorney na gwamnatin Trump, ya ce Reza Pahlavi ɗan tsohon azzalumin shugaban Iran ne, macuci, mayaudari, wanda ya gudanar da mulkin zalunci a Iran. Ko da wasa ba zai taɓa ƙaunatar mutanen Iran ba domin bai gaji kishin al'umma daga mahaifinsa ba. Ku daina ɓata lokacinku akan wannan mayaudarin wanda mahaifinsa Shah ya rusa al'ummarsa da hannunsa. A jiya aka jiyo tsohon attorney na gwamnatin Trump yana wannan jawabi akan Reza Pahlavi wanda ke da alhakin ruwa rikicin ƙasar da ke gudana a yanzu haka a cikin ƙasar ta Iran. Wanda kuma babban abin da ke ƙara taro al'ummar Amurka hankali shine a daidai lokacin da wato Elon Musk aka datse duk wasu na'urorin ƙasar ta Iran, a daidai lokacin da aka datse, sai Elon Musk ya ƙara ƙarfin na'urar Starlink ɗinsa domin 'yan ƙasar ta Iran samu damar fitar da bayanai. Abin da ya ƙara bashi mamaki da girgiza Amurka shine yadda Iran ɗin ta san hanyar da za ta bi ta jamming ɗin na'urar network ɗin Starlink ɗin, wanda kwata-kwata ya zama baya wani aiki a cikin ƙasar. Sannan kuma yanzu haka dai halin da ake ciki a ƙasar Iran, musamman yankunan da aka yi fama da zanga-zanga, a cewar rahotannin wakilan tashar yaɗa labarai ta Fars zuwa ƙarfe 12 na dare a jiya kenan, an bayyana cewa halin da ake ciki a jihohin East Azerbaijan, West Azerbaijan, Ardabil, Isfahan, Ilam, Bushehr, South Khorasan, Khuzestan, Semnan, Sistan da Baluchistan da Zanjan ya kasance cikin kwanciyar hankali a yanzu haka. Komai al'amura sun fara komawa daidai, wanda hakan kwata-kwata bai yi wa Amurka daɗi ba. A jihohin Fars, Qazvin, Qom, Kurdistan, Kerman, Kuliya da Boyer Ahmad, Golestan, Gilan, Lorestan, Markazi, Hormozgan, Hamadan da Yazd, jama'a sun kwana cikin dare ba tare da tashin hankali daga masu tada rikici ba. Sai dai kuma a jihohin Mazandaran, North Khorasan, Kermanshah da Alborz ma'ana ma an ba da rahoton cewa al'amura sun kasance cikin kwanciyar hankali, sai dai an ga jami'an tsaro a wuraren da suka taɓa fuskantar tashin hankali a dararen baya. Wato duk wuraren da muka lissafa muku gurare ne wanda a kwanakin baya suka kasance cikin tashin hankali, amma kuma a daren jiya alhamdulillahi. A jihohin Chaharmahal da Bakhtiari da Razavi Khorasan da Tehran gaba ɗaya an ce halin da ake ciki yana da kwanciyar hankali, amma a wasu yankuna kamar Navaf da Sa'adat Abad a Tehran da Junkan da Haftshan a Chaharmahal da Bakhtiari da yankin Taibat a Mashhad an ga ƙananan tarukan masu tayar tarzoma da rikici waɗanda jami'an tsaro suka tarwatsa nan take. Yawancin 'yan kasuwa da masu shaguna da suka fara zanga-zanga a farkon kwanaki bayan ganin waɗannan har-haren da suka yi kama da na ISIS sun nisanta kansu daga gare su, su kuma shiga cikin jama'ar Iran a tituna domin yin da Allah wadai da waɗannan ayyukan ta'addanci. Sun nuna goyon bayan su ga jami'an tsaro da sojojin Iran domin dawo da tsaro a cikin titunan ƙasar, domin sun fara tabbatar da cewa tabbas al'amura da suke wakana a cikin ƙasar ba fa an shirya shi ba ne domin su al'umma kawai, an shirya shi ne domin akwai wata mummunar mafita da ake son ganin an samar a cikin ƙasar. Musamman ma yadda ma zanga-zangar aga suna ta kiran ɗan sarki na Iran da kan cewa ya dawo cikin ƙasar. Reza Pahlavi, wane ne Reza Pahlavi? Ku ɗan natsu ku ji. Reza Pahlavi ɗan sarkin ƙarshe ne na Iran da ke zaman gudun hijira, ya yi kiran sake gudanar da manyan zanga-zanga a ranar Alhamis bayan sabon jerin zanga-zangar da suka ɓarke a ƙasar. Babban ɗan sarkin da juyin juya halin musulunci na shekara ta 1979 ya kifar da shi, ya bayyana a wani saƙo da ya wallafa a kafafen sada zumunta cewa yawan mutanen da suka fito zanga-zangar ya kasance abin mamaki da aka jima ba a ga irinsa ba. Ya ce kuma ya samu rahotanni da ke nuna cewa gwamnati na cikin tsananin fargaba kuma tana ƙoƙarin sake kasa intanet domin hana ci gaba da zanga-zangar. To amma me muka sani game da tsohon yarima da ke son dawowa tasiri a harkokin siyasar Iran? An reni Reza Pahlavi tun daga haihuwarsa domin ya gaji kujerar sarautar Iran.
Ya kasance yana karɓar horon tuƙa jirgin yaƙi a Amurka ne a lokacin da juyin juya halin shekara ta 1979 ya kawar da mulkin mahaifinsa. Ya shaida abubuwa da ke faruwa ne daga nesa yayin da mahaifinsa Muhammad Reza Shah Pahlavi, wanda ke son samun goyon bayan ƙasashen yamma, ya yi ta fama wajen neman mafaka a wata ƙasa kafin daga bisani ya mutu sakamakon cutar daji a Masar. Rashin mulki da rashin ƙarfi da iyalin suka fuskanta kwatsam ya bar Reza, wanda a lokacin matashi ne, tare da iyalinsa ba su da ƙasa kuma ba wata madafa ta siyasa, inda suka koma zaman gudun hijira ƙasashen waje, suna dogaro da ƙaramin rukunin masu goyon bayan sarauta da kuma mutanen da ke musu fatan alkhairi. Shine fa a yanzu suka hura wutar rikicin domin ganin an tada al'ummar ƙasar, an tada hankalin al'ummar ƙasar ta Iran domin su ga sun dawo ƙasar sun ƙwace mulki daga hannun Ayatollah Khamenei, wanda kuma suna samun gagarumin goyon baya ne daga can ƙasar ta Amurka, wanda kuma a yanzu a halin da ake ciki 'yan ƙasa kansu ya fara wayewa, sun fara gano cewa ashe Amurka ne take ƙoƙarin ƙulla makirci domin ta ga ta kauda gwamnatin juyin juya hali na musulunci na ƙasar ta Iran, akan a ga an dawo da wato Reza Pahlavi a matsayinsa na ɗan tsohon sarki wanda suka yi mulki na ƙarshe a Iran, aka kifar da gwamnatin su a 1979. So suke su ga an dawo da shi, wato Reza Pahlavi, a matsayinsa na ɗan sarki da aka kifar da gwamnatin mahaifinsa wato Shah na wancan lokaci. So suke su ga an taya tarzoma domin su ga an dawo da shi, sai a kawar da su Ayatollah Khamenei. Kuma Reza Pahlavi ya kasance fa yana koyan a Amurka, ya koya tuƙa jirgin yaƙi, tankan yaƙi na Amurka, kuma yanzu yake so ya dawo ya mulki ƙasar tasu ta Iran. Kowa naku tunanin, masu sauraro, me kuke tunani? Kuna jin wannan kusan cewa kawai sai ta fice daga ƙasar ta Amurka saboda sun rasa yadda za su yi da Iran. Duk wani hanyoyi da za su bi su yi amfani da manyan muggan makamai sun rasa ya za su yi. Shi yasa suke son su yi amfani da wannan damar domin tusa ƙiyayyen gwamnatin Iran a cikin zukatan wasu al'ummar ƙasar ta Iran, tare kuma da kawo wasu ɓata gari cikin Iran domin tare da wannan tarzoma da zanga-zangan, wanda kuma ta Allah ba ta su ba. A halin da ake ciki da abubuwa sun fara lafawa a ƙasar ta Iran, wanda kuma Amurkan da Isra'ila kwata-kwata ba su so hakan ba.